Dole ne sai mun tashi gaskiya, shugabanninmu da sarakunanmu da gwamnoni, sai mun haɗa kai da juna domin a fitar da a'i daga rogo. Halin da arewa take ciki, wallahi sai mun tashi tsaye da gaske kuma domin mu farfado da yankinmu. Saboda in ka duba tarihi tun farkon kafuwar Najeriya, ai babu yankin da ya fi arewa arziki. Akwai littafin da gwamnatin jihar Arewa ta buga lokacin Sardauna cikin 1963 aka gina, aka buga wannan littafin, wanda an buga wannan littafin ne domin a sayar da arewa ga 'yan kasuwa na duniya da kuma wanda ake so su zuba jari, su zo su zuba jari a arewa. Allah yawa arewa albarkatu na ƙasa, Allah yawa arewa albarkacin noma. To kullum mu a mahangar mu sai muke ganin kaman wato idan an dubi tsarin mulki na Najeriya, wato sashe na 298 shi ne ya kafa babban birnin tarayya Abuja, ya kira ta FCT Abuja. Kuma wannan jadawali na 200 na 298 shi ne ya ce Abuja ita ce babban birnin Najeriya kuma ita ce mazaunin gwamnati. To kaga daga wannan ai kamata a ce jabbar kalam. Abuja yanzu ta bunƙasa, ta zama babban birni da ake alfahari da shi. Saboda haka duk manyan ma'aikatu na gwamnatin tarayya, cibiyoyinsu dole ne su kasance a Abuja. Ba a ce ba za a yi sassa na ma'aikatu ba, kuma dokar babban banki da wanda shine aka fara magana dokarsa da aka gyara ta wato 2007 CBN Act, ta ba banki ko kuma hukumomin banki dama su kafa rassansu a duk jihohin Najeriya, wanda an yi. Muna da jihohi 36 a ƙasar nan da FCT. Duk wuraren nan akwai banki, akwai babban bankin Najeriya a gurinsu. Domin me? Domin a sauwaƙa wa mutane abubuwa, mutanen wannan jihar su samu sauƙin gudanar da harkokinsu na banki da kasuwanci. Kuma kowane ɓangare na Najeriya ya samu cewar ana yi da shi domin a samu haɗin kan ƙasa. Wannan shine dalilin da ya sa aka kafa babban birnin tarayya Abuja. Kuma marigayi tsohon shugaba Janar Murtala Muhammad, Allah ji kansa, shi ne da gwamnatin mulkin sojan da Supreme Military Council suka kafa kwamiti, aka yi nazari, aka zagaye ƙasar nan gaba ɗaya, aka ba da shawara cewar a samu guri wanda yake tsakiyar Najeriya inda za a taso daga Legas, saboda cinkoson da ake samu daga Legas da ɓata lokaci da ake yi kafin ka je ofis, in baka hankali ba rana ma sai ka yi la'asar kana kan hanya baka je ofis ɗin naka ba. Saboda haka duk awoyin naka ka ɓata shi akan hanya. Saboda haka ayyukan suna sai ana samun matsaloli kan harkokin gudanarwa da kan tafi da kuma harkokin tafiyar da mulki da kuma dalilai ma na tsaro, wanda duk su ne suka taimaka aka dawo babban birni, aka kafa Abuja. Yau Abuja ta tabbata babban birnin Najeriya, kuma duk ɗan Najeriya na alfahari da Abuja babban birnin Najeriya, saboda kowa ya zo nan gurin birninsa ne. To amma sai aka wayi gari gashi gwamnati ta demokradiyya wadda mutane suka zaɓa, kuma an fara soko da wani abu wanda kuma tun farko ba a yi mutane bayani ba. So wannan shi ya jawo koke-koke daga arewa cewar ana nema a ƙasar wannan babban birni.
To ranka ya daɗe, kamar ita gwamnati ta yi bayanin cewa filin da ake da shi wanda ya kamata ya ɗauki yawan ma'aikatan da suke a babban bankin Najeriya, ba mu da irin wannan wajen a Abuja. Da haka ake ganin idan aka faɗaɗa aka buɗe wancan ɓangare na Legas, zai tafi da wani sashi na shi bankin yadda za a fi jin daɗin samar da gudanar da aikin yi. Ya kake kallon wancan bayani?
A gaskiya, a Malam Nuhu, gaskiya ni Ni a karan kaina a matsayin Musa Kazaure ban gamsu da dalilansu ba. Yawwa.
To me yasa?
Saboda babu kawai, wato abin da ake cewa kamar fargajiyaji. Duk dalilan da aka faɗa an wuce su. An wuce su. Babu gurin da za a yi a ƙara gini a Abuja? Babu. Ba za a ɗauka haya ba. Mutanen da aka tasa yanzu daga suka koma Lagos wajen mutum 1000 da wani abu, akwai ginin da za su zauna, ba haya za a ɗauka ba? Kuma a zamani fa ya canja. Yanzu muna saboda harkar sadarwa da kuma yanar gizo-gizo, ba sai ka je guri da kanka ba za ka gudanar da ayyukanka ba. Mun gani lokacin da aka samu wannan cutar tarin fuka ɗin ko tari da ake abin nan COVID kusan shekara 2 da ta wuce, duniya ta ruɗe da sauransu, amma masana a harkokin yau da kullum da sauransu da kuma wanda suka kware wajen harkar wato information communication technology sun kago hanyoyi da za ka iya meeting ko ku 1000 ne za ku iya meeting ta hanyar sadarwa ta yanar gizo-gizo, kuma ku gudanar da umarnin da ake so a gudanar, kuma kowa yana gurinsa ba sai ya taso ya ji kansa ba. Wannan babban ci gaba ne aka samu a duniya, kuma dole a yi abin da Bature yake cewa a yi leveraging, a yi amfani da shi domin a ci gaba da tafiyar da al'amuran Najeriya. Kuma duk jihohin Najeriya ɗin nan akwai headquarter, akwai bankin CBN duk jihohin Najeriya. Saboda haka shi yasa nake gaya maka mun ji gwamnati, kasan ita kifaɗi ce. Yawwa, duk yadda ka yi ta za a kawo maka dalilai da sauransu, amma kaji kuma yadda kuma wannan wani abu ne, kuma babu mutumin arewa da zai da waɗannan dalilai. Wannan ita ce maganar gaskiya.
To ranka ya daɗe, makamancin irin waɗannan dalilan sun taso akan a canza wato hukumar nan ta kula da sauka da kuma tashi na jiragen sama, wato PAN, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin wanda gwamnatin tarayya ta shirya mai da su ko kuma aka mai da ita Legas saboda dalilin rashin samun wadataccen waje da kuma inda za ta iya gudanar da ayyukanta a Abuja, wadda ita ma an mayar da ita Legas a yanzu.
Mun ji ma bayanansu, amma kuma kar ka manta ita wannan hukumar da take kula da jiragen sama ai bata daɗe da tasowa daga Lagos ta dawo Abuja ba. Domin me? Domin babban birnin ƙasar nan shine Abuja. Duk Najeriya babu tashar jirgi da ta kai ta Abuja daraja, domin nan ne babban birnin Najeriya. Kuma in ka kashi ka duba tarihi ma, tun kafuwar Najeriya a ina aka fara yin filin jirgin sama? A Kano. Wani tudu wani gangare aka zo aka lalata al'amura, aka wulakantar da filin jirgin sama na Kano. Kuma unfortunately, abun mamaki kuma abun takaici, Malam Nuhu, duk waɗannan abubuwa da suka fara faruwa ba tun yanzu suka faru ba, daman sun daɗe suna faruwa. Kuma shugabanninmu kamar su ma sun yi kamar fargajaji ake cewa ko me, amma abubuwan nan sun fara faruwa ba tun yanzu ba, amma ba a yi ta da magana ba. Watakila yanzu zamani ne ya zo da dole an samu canji, saboda haka dole mutane su fara magana. Watakila ka ce saboda mulki ba hannun 'yan arewa, wata kulbi wannan dalilin. Watakila kuma ka ce ok, mutanen arewa sun samu karewar wayewar kai, kuma an san mahimmancin yadda zamani yake tafiya da kuma buƙatar mu kanmu arewa mu tashi tsaye domin mu ceci kanmu, mu ceci 'ya'yanmu da jikokinmu.
To kasancewar a matsayin dattawan arewa sun koka da wani abu mai kama da ɗauki ɗaiɗai da ake wa manyan ma'aikatu na tarayya daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya, ko mu ce daga babban birnin tarayya Abuja zuwa Legas, wanda suke ganin cewa kamar nan gaba zai iya illata wannan yanki ko nahiya tamu ta arewa. Me kuke duba kuma wace illa kuke hangen cewa idan wannan abu ya tabbata aka ci gaba zai cutar da arewa da kuma makomata?
Eh, kamar yadda na faɗa maka, ba wai ina zargin shugabanninmu ba ne na arewa, amma magana ta gaskiya abubuwan nan ba tun yanzu aka fara yin su ba. Kuma halin da arewa ta sa kanta Kana iya cewa da laifin manyanmu na arewa. Kaga dai duk ɗan arewa wanda yake shekaru na ya tashi ya wayi gari akwai Bank of the North a arewa.
Bankin Arewa ke.
Bankin Arewa. Akwai Tropical Commercial Bank a nan Kano. Akwai yawancin jihohi na arewa duk akwai bankuna. Yau ina bankunan suke?
Sakacin 'yan arewa ne yasa suka lalace ke.
Kwarai kuwa. Na farko dai wanda ɗin ma wanda muke da su ba su isa ba. Kuma yanzu sun zo babu. Kuma a ko ka ƙi ko ka so, in kana son kai harka ta zamani ta kasuwanci sai ka haɗa da banki. Kuma ko mun ƙi ko mun so, duk kafin a baka bashi sai an tattace, an tattace a gama, daga ƙarshe ma duk cancantarka sai an nuna kai daga wani ɓangare kake. Wannan tana na a ƙasa. Saboda haka dole ne sai mun tashi gaskiya, shugabanninmu da sarakunanmu da gwamnoni, sai mun haɗa kai da juna domin a fitar da a'i daga rogo. Halin da arewa take ciki, wallahi sai mun tashi tsaye da gaske kuma domin mu farfado da yankinmu. Saboda in ka duba tarihi tun farkon kafuwar Najeriya, ai babu yankin da ya fi arewa arziki. Akwai littafin da gwamnatin jihar Arewa ta buga lokacin Sardauna cikin 1963 aka gina, aka buga wannan littafin, wanda an buga wannan littafin ne domin a sayar da arewa ga 'yan kasuwa na duniya da kuma wanda ake so su zuba jari, su zo su zuba jari a arewa. Allah yawa arewa albarkatu na ƙasa, Allah yawa arewa albarkacin noma. Daga samun mai shike da muka watsar da noma. Gwamnatocinmu ba su damu ba. Kuma a halin da muke ciki a arewa, babu gwamnatin da za ta iya ta kai gaci ita kaɗai. Dole sai an haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe. Kano ta haɗu da Jigawa, Kano ta haɗu da Katsina, Kano ta haɗu da Sokoto, duka me za mu yi mu fitar da mutanenmu daga halin da suke ciki, da rashin aikin yi da ake fama da shi, da rashin ilimi, da rashin tattalin arzikin ƙasa? Yau mu ne a ƙasa. In ka duba duk yadda da alƙalma suke zagayawa a duniya yau, an ce maka yankin arewa shi ya fi kowanne talauci.
To, yallaɓai, idan ka duba da bayanin da kai yanzu, ka ce a da kuɗin arewa da shi ma aka gina kudu, kuma duk wanda yake da shekaru 30, 40 baya ya san inda ake samar da dalar gyaɗa a nan ƙofar Nasarawa, wanda ake ce wajen Pyramid, kuma an san yadda ake samar da kayayyaki su fata da sauran abubuwa waɗanda arewa take samar da su, kuma shine hanyar samun kuɗin Najeriya. Daga wannan kuɗaɗe ne aka tafi aka gina gadoji da sauran manyan gurare a kudancin Najeriya, a ciki har da Legas ɗin. To amma kuma yanzu gashi kamar yadda ka ce, tun da aka samu mai wajen 1970 zuwa yanzu, kowa ya kwanta ya zira ido, kuma har tattalin arzikin ya bar arewa ya koma kudu. Me yasa su yanzu 'yan arewan ba za su tuna wancan ba, kuma su yi ƙoƙarin da za su yi su ga cewa sun farfaɗo da wannan tattalin arzikin namu ta hanyar noma don mu amsa sunanmu kamar yadda shugabannin baya suka ɗora mu?
To wannan, Malam Nuhu, ya rage kuma ga shugabanninmu da kuma sauran mutanenmu a janyo hankalin mutane a koma harkar noma, a taimakawa jama'a talakawa su ɗauki aikin noma gadan-gadan, kuma a inganta makarantunmu, a samu ilimi. A yanzu, Malam Nuhu, Najeriya kanta ci baya take wajen harkar tattalin arzikin ƙasa da ci gaba.
Ba ma arewan ba.
Ba ma arewa kaɗai ba. Idan kuma ka zo ka ɗauki a cikin Najeriya, ka ɗauki wani ɓangare, to mu muka fi kowa a ƙasa. Mu aka ce mu muka fi kowa talauci. Kuma ga matsaloli na matasa da shaye-shaye da ake da sauransu. Ummul abaisu kuma uwa uba ga kuma rashin tsaro, rashin zaman lafiya da aka sa mana. To duk waɗannan matsaloli yanzu da aka sa mana su, idan shugabanninmu wanda yau Allah ya ba su ragamar janmu ba su haɗa kai da iyayen ƙasa ba, Da dattijai a haɗu, a haɗa hannu, a san yadda za a yi a sake gina tubalin arewa. Amma a yanzu da ake zaune, kowa yana tsoro ya magana, kowa yana to da ƙarshe kowa ba zai ji da daɗi ba. Ba inda za ta kai mu. Kuma mun yadda da Allah da ranar tashin alkiyama, mu musulmai ne, amma abubuwan mu, a Malam Nuhu, abubuwan mu sai mun gyara, wallahi sai mun tashi.
A Lawai, muka yi duba da kamar yadda matasa abin da suke koka shine, a baya mun ga irin rawar da Tafawa Balewa ya taka, mun ga irin rawar da Ahmadu Bello Sardauna ya taka, da kuma sauran baya-bayan nan masu ɗan masanin Kano da sauransu, wanda ana taɓa arewa kamar su Mamman Shuwa, kamar su Hassan Usman Katsina da dai wasu manya waɗanda suka yi shuhura wajen kare martaba arewa. Ana taɓa arewa za su tashi su tafi, sai sun tabbatar da cewa abin da aka yi ɗin nan bai yi tasiri ba, sun kuma tabbatar da kare martaba arewa. Amma yanzu matsalar da matasa suke koka, duk wanda ya tafi neman wani abu, to in ka bi shi zaka ga ba martaba arewan ya tafi karewa ba, ya tafi neman wani abu ne wanda shi da kansa yake buƙata na kansa ko kuma wanda zai sa aljihunsa. To idan haka ne, kaga akwai kokawa da ake cewa manyan ba sa wakiltar arewa kamar yadda na baya suka gina ta, shi yasa take rushewa, saboda kowa kansa yake so. An bar maganar nahiyar arewan da matasanta da 'ya'yanta da su taso, kowa ya koma inda ya samu dama to kansa yake, ba arewacin ba. Ba ganin wannan in ba a dawo an gyara shi ba ko kuma an samu maslaha dangane da haka, arewan za ta ci gaba da tafiya a wannan matsayi da muke ciki na koma baya?
Malam Nuhu, ai mun yi maganar nan, gyara ya zame mana dole. Mu canja halayenmu, shugabanni su sa jama'ar su a gaba, su sa ƙasanmu a gaba.